أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يومنا هذا وإلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karanta littafin Alwadih fi Ulumil Qur'an. Yau za mu tashi wujubul amali bima fil Qur'anil Karim, wajabcin yin aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani mai girma. Mallan ya ce fali yakun khulquka, ya kasance ɗabi'unka, halayenka, ya hamilal Qur'an, ya kai mahaddacin Alƙur'ani, huwa alƙur'anu, shine Ƙur'ani. Wali yakun, ya kasance mantukuka, maganarka, furucinka, ƙur'anan, shine ƙur'ani. Wa amaluka, haka ayyukanka su kasance, wa sulukuka, da ɗabi'unka, ƙur'anan, su kasance alƙur'ani. Wa'alam, ka sani, annal amala, lallai yin aiki, bima fil qur'anil karim, da abin da yake cikin alƙur'ani mai girma, wasilatun, hanya ce, fi tathabbuti, wadda take tabbatar da al-mahfuz, hadda alƙur'ani. Wala budda, babu makawa, min al'amali bima fihi, da aiki da abin da yake cikin alƙur'ani mai girma. Li hadith Abdurrahman ibn Shiblin radiyallahu anhu, daga hadisin Abdurrahman ɗan Shiblin, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala, ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa, iqra'ul qur'ana, ku karanta alƙur'ani, wa amalu bihi, sannan ku yi aiki da alƙur'ani, wala tajuffu anhu, kada ku nisanci alƙur'ani idan gaba ɗaya ba ku karanta shi, wala taghlubu fihi, sannan kada ku wuce gona wani karanta alƙur'ani, ma'ana wani hissa harafi, wani hissa a maƙil murya, irin a maƙil murya na wani hissa, wani harafi irin ainin, sai a ce ainu irin nan misali, to ba kada ai wannan. Wala ta'kulu bihi, sannan kada ku ci da alƙur'ani, ku mai da alƙur'ani abincin ku. Wala takfiru bihi, sannan kada ku tara dukiya da alƙur'ani. Hadisi na biyu kuma an karɓo daga Malik ɗan Ash'ari, Allah ƙara masa yadda, ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu yana cewa, wal qur'ana hujjatun laka, qur'ani hujja ne gare ka, au alaika, ko kuma akan ka. Ma'ana qur'ani zai yi hujja da kai ko kuma kai kai hujja da shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, hina su'ilat, yayin da an ka tambaye ta, an hulƙin nabiyyi, dangane da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce, fa inna khulqan nabiyyi, lallai halaye ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana alquran, ya kasance alqur'ani. Fa'idatun, fa'ida. Wa yanbaghi lil insani, mallan ya ce to an so ga mutum an ya talaqqal qur'an, da ya karanta alqur'ani, min afwahil mashahikhil al'alamina, wurin shehunnai na masana, bi qira'atul qur'ani, wurin karanta alqur'ani alkarim mai girma. An so ga mutum ya nemi malamai shehunnai na masana alqur'ani mai girma da ya karanta alqur'ani a wurinsu. Wa bi haramihi, wa'anda sun kasan haram na alqur'ani, wa bi halalihi, kuma sun kasan halal na alqur'ani. Fa huwa ad'a, domin karatu wurin wa'annan malaman yana jawowa li hibzihi, a haddace alqur'ani, kama nazala, kamar yadda qur'anin ya sauka. Fa an Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ƙara musu yadda, qala, Abdullahi ya ce, ar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, khuzul qur'ana, ku riƙi alqur'ani, Min arba'atin, ga mutane guda huɗu. Mini bin Mas'udin, daga ɗan Mas'udin, wa Ubayy bin Ka'ab, da Ubayy ɗan Ka'ab, wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh ɗan Jabal, wa Salimi maula Abi Huzaifa, da Salim maula Abi Huzaifa. Insha Allah anan za mu dakata. Darasi na gaba za mu tashi nuzul Qur'anul Karim.